Har kuke ikirarin cewa wai kowaye ma zai shigo jam'iyyar APC, kuna nan kuna takarar gwamna. To ga mu nan, ga ku, ga ku nan, kuma ga mutanen jihar Kano. Akwai wanda ya isa Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya shigo jam'iyyar APC a jihar Kano har ya iya ikirari cewa yana takara a jihar Kano? To ku alhamdulillah ala kulli halin, muna gode wa Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya kawo mu sabuwar shekara ta 2026 cikin ƙoshin lafiya. A shekarar da muke zargin wannan sanatan na Kano ta Arewa shi ya zo ya buga guduma akan dokar haraji, wanda gashi harajin a farkon fara shekarar nan ya daɗa sa talaka a cikin masifa a jihar Kano da arewacin Najeriya da ma Najeriya da baki ɗaya. Wanda magana ta dama kacokal kusan kashi 85 cikin 100 tashi ce. Mu a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, kuma haifaffun jihar Kano, 'yan asalin jihar Kano, wannan al'amari tsakaninmu da Barau sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kai wannan Barau ɗin, kai ne muka ji waɗansu daga cikin yaranka sun fito a daidai waɗannan lokutan suna magana cewa yanzu za su fito, an zo wajen gurin, an zo gurin, za a yi siyasa, za a yi demokuraɗiyya, za su yi rigima da duk wanda suke ganin za su iya rigima da shi. To za ku iya rigima mutanen jihar Kano? Jam'iyyar APC da mai girma zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ɗan albarka, balaraban gwamna, ɗan aljannan gwamnonin Najeriya, zai shigo jam'iyyar APC nan da wasu 'yan kwanaki. Har kuke ikirarin cewa wai kowaye ma zai shigo jam'iyyar APC, kuna nan kuna takarar gwamna. To ga mu nan, ga ku, ga ku nan, kuma ga mutanen jihar Kano. Akwai wanda ya isa Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya shigo jam'iyyar APC a jihar Kano har ya iya ikirari cewa yana takara a jihar Kano? To ku zo ku yi takarar mana.
To tauye musu hakkin su za ku yi a matsayin su na 'yan jam'iyya ko yaya?
Ai ba za mu tauye harkin kowa ba, amma dama haka muke so. Kuma Barau, baka isa ko wani daga cikin yaran ka ya dawo ya ce wai ai zaka janye daga takarar gwamna ka koma ka nemi sanata Kano ta Arewa, domin sanata a Kano ta Arewa mun riga mun sallama. Wallahi cinikin ta muke yi, mun sa ta a kasuwa, kuma Audu Gwarzo ya taya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, kuma shi za mu sallamawa. Ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano magana takarar Barau, a magana takara da kake yi, a ku kuke yi mutanen Sanata Barau Jibrin Maliya, mu dama ai ba mu ƙaunar ku ce kun janye daga takarar gwamna a jihar Kano. Kuma za mu ji ranar za ku dawo ku ce a'a, Barau ya dawo takarar sanata yake ta Kano Arewa. Billahi allazi la ilaha illa hu, saboda daga ranar za ku gane Allah guda ɗaya ne. A yanzu ma tunda kun ce ai lokaci yayi za a tashi ƙwallon, to akwai wanda muke tsoro ne? Mu dama ba haka muke buƙata a zo gabar ba. Ai so muke yi mu nuna muku mu ko Dala da Goron Dutse aka ajiye mana, in dai a rediyo ne, wallahi azim mu janarorin Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf da Murtala Sule Galadima Garo, wallahi sai mun baje ta. Ba wai wa gare ku a tafiyar Barau, wane ne ya isa ya confronting din mu a harkar? To ba ga mun kuma nan ba, ka fito kana magana wai kun ba da naira 20,000 20, za ku ci gaba da 20,000 20. Mu kun isa ku kalle mu ku ba mu 20,000 ne? Mun yi kama da wanda za ku ba 20,000? Wala mun wuce wannan a yanzu. Kuma kana magana wai wasu ba sa shawara da iyayensu suke yin abubuwa. Akwai waɗanda ba sa shawara da iyayensu irin ku, wanda kilomita nawa ake daga Biyu ka zo Kano? Kilomita nawa kai ka zo Kano? Da kana shawara da iyayenka zaka baro Biyu ka zo Kano? Alhaji, kowa kallon sa muke kar, kuma ga kunan, ga mu ga gwamnan. Ku so takarar gwamna, ai ita muke so ku yi, ku shigo. Kuma Allah, Abba Kabiru Yusuf zai shigo jam'iyyar APC. Ina so in tabbatar muku idan ya shigo, wallahi shine jagora.
Automatic ticket ga kowace kujera idan aka jo kakar zaɓe ta shekarar 2027.
Gaskiya ne, mun yarda ai hakan. Ai idan gwamna ya shigo, kawo automatically shine dan takara. Amma ga yaran Barau yanzu suna fitowa suna cewa Barau takarar gwamna yake, kuma ba zai fasa ba.
Ya nemi takara, kaga ai yana da Zai koma ya
Haka muke so. Haka muke. Ai ba maganar kujerarsa muke ba yanzu. Ai in dai ya baro ta ya taho takarar gwamna, to tashi a kasuwa take. Ai ba zauna ajiye ta zai a jira sai yayi takarar gwamna, in ya faɗi ya koma ya kujerar sanata ba. Ai da zarar ya baro takararsa ta sanata ya dawo yana yin ta gwamna, to automatically ya baro can kujerar. Kuma yana zuwa za mu sa Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf daga sama zai taho da kujerarsa, domin dama automatic ticket ne da shi. Shikenan sai ai takara da kai, a kayar da kai, mu zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Dama al'ummar jihar Kano shi suke yi. Kai ko kana juyawa za mu gaya maka ai an riga an siyar, an ba da tayi, an sallama, ti Gwarzo ya karɓa, yanzu shi da takarar sanata Kano ta Arewa. Kaga babu sanata, babu gwamna. Kuma duk wanda ya fasa, mu da yaran Barau, kowaye kai, in dai a wannan harkar ne, wallahi ga mu nan ga ka. Ba magana takarar gwamna ake ba, to ka fito da amma za ka yi takara gwamnan jihar Kano da zai zo da automatic ticket, kuma gwamnan da ko ajiye ko aka yi akan faranti da Barau da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, sai al'ummar jihar Kano sun ɗauki Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf saboda aikace aikacen alkhairinsa da tausayinsa ga al'umma da yafiyarsa da irin yadda yake yi wa al'ummar jihar Kano. Kai kana tunanin akwai wanda ya isa a jihar Kano ya fito ya takara da Injiniya Abba Kabiru Yusuf?
Wai Abba zai zama jagora ko Baba Ganduje?
Jihar Kano a kalle shi Ai shine jagora, Alhaji. Ai automatic ticket zai zo da shi. Sannan a matsayinsa na babban shugaban a gwamnan jihar Kano, a matsayinsa na shugaban Jihar Kano, chief security na jihar Kano shine jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano, ko kana so ko baka so.
Baba Ganduje fa?
Baba Ganduje elder ne, dattijo ne, sai ya koma masallaci ya ɗauki carbi ya ci gaba da istighfari. Kaga Allah ya yafe mai zunubinsa na baya, mu ma al'ummar jihar Kano sai mu yafe masa, domin ba zai yiwu a ce gwamna ya shigo yana takarar gwamna kuma ya zama ɗan takara a ce wai zauna zai yi ya jira umarni daga wani a jam'iyyar APC ba. Wallahi babu shi. Barau, mutanen ka suna cewa kai ne na biyar a Najeriya, mu ma mun yadda kai ne na biyar a Najeriya, amma muna so mu tabbatar maka da zarar Injiniya Abba Kabiru ya shigo jam'iyyar APC, billahi allazi la ilaha illa huwa, sunan ka sori batun ai maka adalci a baka kujerarka ta sanata ko a shigo da kai a ce za a yi irin wancan abin da aka yi a Lagos da na ji wani yaron ka yana faɗa na Ambode da Babajide Olusanyu, za a ajiye a Ambode a ce ya haƙura, Babajide Sanyo Olu ya zo ya takara gwamna. To Kano Lagos ce? Akwai wanda ya isa ya zo ya mana wannan abun? Abba Kabiru Yusuf shine ɗan takarar jam'iyyar APC 2027, kuma shi za mu yi, kuma sai ka yi takara, kuma muna tabbatar maka za ka
Tinubu ne yayi wancan abun na Lagos, sannan kuma a Kano an yadda da cewa shine yake da bakin a kumbar susa a jihar Kano.
Alhaji, Ba magana Tinubu a jihar Kano. Ya isa ya zo ya mana yadda yake so yadda ya yi a Lagos? Ba wanda ya isa wallahi. Kano ai ba Lagos bace, mun san kanmu. To kuma idan har ya haka, to sai ya sauko daga Abuja ko daga office ya zo gindin akwatin mu a jihar Kano, ya zo ya zauna ya ce sai an dangula wanda yake so ya gani. Mu jihar Kano ba a yi mana wannan ɗiban karan mahaukaciya. Dole abin da Kanawa suke so shi za a yi, kuma jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf ake yi, shi za mu yi, shi ne zai zama gwamna 2027. Kai kuma Barau, billahi allazi la ilaha illa huwa, da mu da mutanenka ga mu nan ga su. In dai a wannan kafa ta yaɗa labarai ce, duk wanda ya bar mu baya ƙaunar Allah. Allah ya ba mu sa'a mu.